Mun samu tambaya guda biyu, ɗaya daga Ibrahimu da ƙasar Saudiya, yake cewa, "Malam, ina da mata, wannan matar tawa Swalaha ce, mutumiyar kirki ce, shekarar mu 11 da ita, amma ba ta taɓa min ƙarya ba. Amma a ɗakin mu daga ni sai ita, zan zo da kuɗi in aje ba tare da na fita ko ta fita ba, sai naga an sace min kuɗin nan. Gashi ba mu da yara a inda muke tare da ita. Abin yana bani mamaki, gashi ba ta taɓa min ƙarya ba, kuma bana zarginta da sata. To amma malam, shin na ji wasu malamai suna magana aljanu suna sata, shin da gaske ne aljanu suna sata? Kuma a cikin satan aljanu har kuɗi ma suna iya ɗaukar wa mutum in ya ajiye?" Tambaya ta farko kenan, Ibrahim daga ƙasar Saudiya. Tambaya ta biyu kuma mun samu daga Musa daga ƙasar Libya, ya ce, "Malam, mun ji ana cewa wai akwai karaman waliyai, shin da gaske ne waliyai suna da karama?" To insha Allahu rabbi, duk wannan amsoshi za su zo daga gare mu ala basiratin wa ala ilimin insha Allah. Da farko, Malam Ibrahim da ƙasar Saudiya, aljanu sukan yi sata, sukan sace duk abin da kasan mutum na sata, wallahi aljanu su ma sukan sata. Kuɗi ne, kaya ne ka aje, makulli ne, fayil ne. Ni kaina akwai wani kes da aka taɓa kawo min akan ainihin aljanu sun je ofis ɗin wani babban mutum yana aiki a refinery, sun sace fayil. Kuma cikin ikon Allah aka yi addu'a aka samu wannan fayil ɗin. Amma bari in sanya muku malaman Wahabiyawa da kansu ku ji yadda za su tabbatar muku da cewa lallai aljanu sukan yi sata, kuma sukan ainihin in sun yi satan sukan dawo da abin da suka sata, musamman in ka riƙe addu'a insha Allahu rabbi. Bari in sanya muku ku ji ku gani.
Amma da aljanu yake ta'amuli. Ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ya faɗa mai. Yaron yana yin haka, ya yi wasu saddabar kawai, sai bip, sai ga fayil ɗin a gaban shi kama haka. Sai ya duba, ya ce, "Wannan ba shi bane sunan ka wane wane?" Ya ce, "Eh, shi ne." Sai ya haka, ya ce, "Ka je, ba za a kore ka ba." Ran da aka zo kora, aka duba a takardan, ko da aka zo a listin, ba shi cikin wa'inda aka kora. Yanzu dan Allah, wannan yanzu kai kana malamin sunna, me zaka faɗa mai saurare ka?
Haka ne ko ba haka ba ne? Sai ka ga aljani ya zo gidanka yana ta shegantaka, ya ɓoye. Kaga ƙananan 'yan iska ne, in 'yan iskan ƙware ne su fito ga fili. A yi faya fo faya da mu da su. Ka gani. Don haka kakka gaba ka ga wani abu ka azama ta, in ka tambaye ta ce wallahi ba ita ba, ka yadda. Su sun ka ɗauka. Suna iya mayarwa bayan wani lokaci, kuma suna iya tayar da shi har abada. Yanzu kaga duk kwanakin nan sun ɗauke min makullai na gidaje. Eh, an ɗauke, na aje makullai bisa kujera, ko ni da ba makullai. Ba makullai, ni diba ƙaurawan bai babu makullai. To dama ni na san da su, sai na ƙyale. Jiya da sun gama iya shegen su. To, jiya sai sun kai taking advantage. Mi suna abin nan da aka sauwa? Katin wuta ta gidan ta ƙare. Don haka babu wuta gidan. Kun san inda sun ka azaba kullan? Sun yi kusan sati guda yanzu. Makullan ba ban gane su ba. To dama ina da safiya, sai da ta ɗauko safiya, ni ko ban ce makala ba, ni ƙyale su. Sai ta ɗauko safiya ni ci gaba da amfani da sun haka na share da su. Jiya sai an ka zo ba ga kunnen fanka.
Don a san cewa su.
Eh, don a san cewa su ne. Ko muna gidan nan an taɓa kwashe makullan gidan nan duka, an kai biɗa har an hagaji. Sun kai kwanaki, sai bayan kwanaki an haka bisa taga haka an ka aji. Kaga duk dai su ne. Yanzu an tara wanki, ana nufin gobe a ba mai wanki, ko da safiya ta waye babu wankin. Kulle wankin, ka san 'yan iska ne, ɗebabben albarka ne. Tufafi za a wanki, daɗa ko wankewa, in wankewa za su yi su wanke su kawo mana.
To ‘yan uwa, kun gani yadda waɗannan malamai guda biyu suka yi bayani akan yadda aljanu sukan ɗauki abu, kuma wannan al'ada ce ta aljanu sun saba, to haka yana ainihin tabbata. Abin da muke buƙata a riƙe addu'a. Akwai addu'o'i wanda wannan cibiya tamu ta tanada. Idan baƙaƙen aljanu ne kake tare da shi masu cutarwa, insha Allahu rabbi, in ka neme mu duk inda kake, za mu baka addu'o'i wanda ba su saba ma Qur'ani da hadisi ba. Daga inda kake ma za mu yi maka ruƙiyya ko mu raba ka da dukkanin wani matsala na iska, ballantama Sariqul jinni, ana kiransu masu sata daga cikin aljanu, surraqul jinni ko kuma sariqul jinni, barawan aljani. To saboda hakan nan, lallai ilalla aljanu suna yin sata, kamar yadda suke shiga jikin mutum su cutar da shi, sukan yi ƙoƙari su ga sun hana mutum ci gaba. Aljanu sukan yi ƙoƙari su ga sun sanya an yi ta'ammuli da su ta hanyar sihiri, su je su sanya sihiri a cikin fulo, ko su sanya sihiri a cikin katifa, ko a saman ɗaki, ko a ƙarƙashin dadduma, ko a kan kujerar da kai mai aikin gwamnati kake zama, ka ji kullum ofis ɗin ya ishe ka, ko a shagonka da kake aiki ka ji ofis ɗin ya ishe, ko kuma a'a, duk abin da ka taɓa ya rinƙa lalacewa, sun sa maka a cikin ruwa ka yi alwala da shi ko ka sha rariyar hannu, duk abin da ka taɓa ya lalace. Wannan abu yana tabbata ga ainihin aljanu. Amma insha Allah wannan cibiya ta mu, duk inda kake a duniya, ba sai mun ganka ba, ba sai ka gan mu ba, insha Allah matsalan iska da matsalan jinnu da matsalan ainihin maita da matsalan kowane irin rashin lafiya, irin su asma, irin su ciwon siga, irin su ciwon daji, irin su ciwon HIV, duk wani ciwo da ka sani wanda yana da wahalan warkewa, wannan cibiya ta mu ta tanar da magani. Duk inda kake kuma za a aika maka da shi, alfarma Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ina fata dan uwa ka gamsu da wannan bayani da muka yi maka, sai ka zauna da matarka lafiya, kada ka zarge ta, kuma tunda ka yarda da ita, lalle aljanu duk suna assasa irin wannan a tsakani. Duk wanda yake da irin wannan mushkilan, kawai abin da zai yi, ya nemi addu'a. Wannan kenan. Amsa ta biyu shine kamar yadda Sheikh Ibrahim al-Makki ya kawo a cikin littafinsa Karamatul Auliya. An yi mai tambaya ne, hal sahihun annal auliya'a, shin da gaske ne lalle waliyai ta hadisu lahum karamatun, karama tana tabbata a gare su, khariqatun, mai keta al'ada, lil adati, mai keta al'ada, kalmashi alal ma'i, kaman kaga mutum yana tafiya akan ruwa bai nutse ba, wal makashafati, ko mai samu kashfu, yana ganin abin da kai baka gani, qulubul awliya ilaha uyunin tara ma la yarawul mubsiruna, kan nazar ila lauhi, kamar kallo zuwa ga lauhul mahfuz, wa zuhurul mala'ika wa gairi zalika, ko kuma bayyanan mala'iku, waliyai su rinka ganin su ido da ido, yana tabbata? Jawab, sai malam ya ce amsa na'am. Sai ya ce eh, wallahi duk haka yana tabbata ga wanda Allah ya ba. Yace lil awliya'i lahum karamatun, lalle waliyai suna da karama, khariqan lil ada, wanda yake keta al'ada, idza kanu mustaqimina ala da'atillahi wa rasulihi, matakar sun tsaya akan bin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ba kowane mutum ba ne za ga yayi abin al'ajabi ka ce mai waliyi ne, a sai wanda ya zama mustaqimi ala da'atillahi wa rasulihi, akan bin Allah da kan manzon Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad taqa'u lahum karamatun inda alhaja, haƙiƙa malam ya ce karama takan bayyana a gare su yayin wata buƙata da ta taso, inda hajatihim, yayin wata buƙatar su, au inda iqamatil hujja, ko kuma ana so a tsaida wata hujja, an zo an tirke mutum, ana buƙatan wata hujja ta bayyana, to yanzu nan waliyi zai iya yin karama da izinin Allah. Ala gairihim, absa waɗansun su. Hujjatun, akwai misali hujjatud dini, hujja ce ta addini da ake neman a tabbatar da gaskiya, yanzu waliyi zai yi karama. Au ala gairihim, ko kuma absa waɗansu, misali kamar irin wanda Shehu Ibrahim yayi. Akwai sarkin da shugaban da ya hana Shehu Ibrahim zuwa masallaci. Shehu Ibrahim ya ce ban ga wanda zai hana ni ibada ba. Yasa aka taro sojoji runduna runduna, ran da Shehu Ibrahim zai fito masallaci su hana shi fitowa. Sanda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya fito, sojojin nan kai kowa sai tsaya yana kallon shi. Har Shehu Ibrahim ya taho masallaci ya zo ibada, cikin su babu wanda ya iya magana. Kaga wannan hujja ce ta addini, karama ce da ta bayyana akan abin da ya shafi addini. To shine malai yake cewa qad yakhriqu Allahu lahum al'adata, Allah yana ainihin keta musu wata al'ada bi karamatin, da karama, yanzu nan za ga an yi wani abin al'ajabi. Wa min zalika, daga cikin wannan, ma waqa li Ubad bin Basharin, da abin da ya afku ga Ubad dan Basharu, wa Usayd bin Hadir, da Usayd dan Hadir. Wannan sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kana zara annabiya, sun kasance sun ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi lailatin muslimatin, a cikin dare mai duhu. Falamma karaja, yayin da suka fita, min indihi, daga wurinsa, ada atlahuma aswaduhuma kasiraji, bulalan da ke hannunsu, sandan da ke hannunsu sai ta fara haske yadda ka san ainihin fitila, yadda ka san fitila. Sabon annabi ne, sai ga hanya ta musu haske, wannan sandan na hannunsu yana haskaka musu hanya, domin daren dare ne mai duhu.
Fiɗɗariki a hanya, hatta wasala ila ahlihima, har sai da suka je wajen iyalinsu, karamatan min Allah lahuma, wannan karama ce daga Allah, Allah ya karrama su. Kullu wahidin, kowane ɗaya daga cikin su, sauduhu, bulalarsa ko sandansa, kana yadi'u lahu a ɗariƙa, ya kasance yana haskaka mai hanya. Wa min haza, daga wannan ma ce qissatu Tufail, akwai kissa ta Tufail Dausi, ra'isu Daus, wanda sarki ne na garin Daus. Lamma aslama, yayin da ya musulunta, wa ɗalaba minan nabi, sai ya nema daga wurin manzo Allah, shi ma sahabi ne, an ya ja'ala lahu ayatan, manzo Allah ka ban ka nuna min wata aya, wata alama, hatta ka bani wani abu wanda zai hatta yusaddiquhu qaumuhu, har mutanensa in ya je musu da bisharar musulunci sa ansa su gasgata shi. Sai manzon Allah wasa alallaha, manzo Allah sai ya roki Allah an ya ja'ala lahu ayatan, ya sanya masa aya, fasara lahu nurun, sai sanya haske, sai wani haske ya kasance tare da shi, fi wajihihi, a fuskansa, fuskansa take haske kaman wata, kaman wata, minas siraji, kaman fitila. Lamma ata ahlahu, lokacin da ya zo wajen iyalansa, bihi, da wannan hasken, ƙala, sai ya ce, ya rab, ya Ubangiji na, fi gairu wajihi, ina son hasken nan ya ma tashi daga fuska na ya dawo wani wuri a cikin jikina. Faja'alahu Allahu fi wasadihi fi saudihi, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya sanya hasken shi ma a bulalansa, a sandansa, a hannunsa. Iza rafa'ahu, idan ya ɗaga shi sama, istanara, sai ya ga yana haske kasiraji, yadda ka san fitila. Fa aslama qaumuhu ala yadayhi, duka mutanen garin suka musulunta, sun ga karama ta sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hadahumullahu bi asbabihi, Allah ya shiryar da su sanadiyyar shi wannan sahabi. To wannan kun ga karama ce Allah ya tabbatar da su a bisa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To daman sahabban annabi waliyai ne. To ga kuma wata karama ita kuma da ta tabbata da ɗaya daga cikin waliyai. Sai malam ya ce wa hunaka waqa'i'un ukra, bayan ta sahabbai ga kuma wata karama ta daban, li auliya illahi, na waliyan Allah, inda shada'idi, yayin da suka shiga masifa. Misluhuma, misalin su, ma waqa li Juraijin, abin da ya faru da Juraiju, lamma ramathul bagiyu, lokacin da wata karuwa ta jefe shi da zina, faqalat, ta ce, innahu zanin biha, lalle shi yayi zina da ita, wa annaha hamalat minhu, hamma ta samu ciki daga gare shi, wa hiya kazibatun, alhalin ƙarya take mai. Waliyin Allah ne shi wannan Juraiju, babban bawan Allah ne, waliyin Allah. Faja'ahu, sai suka zo masa, ahalu baladihi, mutanen garinsa, wa haddamu alaihi saumi'atahu, suka murusa masa wurin bautansa, suka rurrusa gidan shi da ɗakin shi da wurin bauta, suka murrusa. Faƙala, sai ya ce, ma balukum, me shafe ku, me dame ku kusa kuka min wannan aikin? Kalu, sai suka ce masa, zanaita bi hazihi, kai zina da wannan matar. Suka zo da ita, ta mai sharri, ta mai ƙarya. Saboda haka malamai sai kun yi haƙuri da ƙarerake irin na makirci na mutane. Za ka kana harkan da'awa, wani zai iya zuwa ya jefe ka da mace. Abubuwa guda biyu ba a da wahalan kama ka da su. Na farko ita ce mace, na biyu kuma kuɗi. Saboda haka sai mu kiyaye kuma mu nemi Allah daga tsarrin su. Yawwa, domin Allah yana cewa inna kaida kunna azim, lalle mata kaidin ku, makircin ku mai girma ne. Faqalu, suka ce, zanaita bi hazihi, kai zina da wannan matan. Faqala, subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, ma zanaitu biha, wallahi ni ban yi zina da ita ba. Ana nan sai ya ce musu, hatu algulama, ga wani yaro can, ga yaron da ke yaron, hatu algulama, ku zo da yaron da tace na yi zina da ita har ta haihu da ni, ku zo da yaron, hatu algulama. Sai suka zo da wannan yaro, jabu algulama da hu, suka zo da wannan yaro, suka ƙetaro, suka shigo cikin taron da shi. Fawada a isba'ahu, sai ya ɗaura ɗan yatsansa, alal gulam, akan yaron, allazi ma zala mauludin, wanda ba a daɗe da haihuwarsa ba, na har ta haifa cikin, ba a daɗe da haihuwarsa ba, ya ɗaura ɗan yatsansa akan yaron, allazi ma zala mauludin, bai gushe ba yana abin haihuwa. An gane ko? Faƙala, sai ya ce, man abuka ya hazal gulam, waye babanka ya kai wannan yaron? Waye babanka? Waye cikin da aka haife ka? Ƙala, sai ya ce, abuwaya fulan arra'i, babana. Man abuka, waye babanka? Faƙala, sai ce, abuwaya ko abu ko abi fulan arra'i, babana wane ne makiyayi, makiyayi kaza shine ya ciki na aka haife ni. Ka ji abin da yaron ya amsa nan take a gaban al'umma. Wannan karama ce ta wannan waliyin. Allazi zana bil mar'ati, shine ya zina da wannan matan.
Falamma an ɗaka wallahu, yayin da Allah ya sa wannan jariri ya magana, wa huwa sagirin, yana ɗan ƙarami, ƙalu, sai suka ce, nu'idu laka sauma'ataka, za mu dawo maka da gidanka da wurin bautanka, mu gina maka sabo, mai maka shi mina zahabu, na zinari, mun yadda kai mutumin kirki ne, kai waliyin Allah ne. Ƙala, sai ya ce, la da ruha ɗinin, ku zo ku yi min ita yadda take ta ainihin taɓo, haka za ku zo ku yi min ita ta taɓo, ba na buƙatan ta ainihin radduha ɗinan, ku dawo min da ita ta koma ta taɓo, ba na buƙatan ta zinari. Radduha, sai suka mai da ita misla haliha, misalin halinta. An gane ko? Radduha misla haliha. Kusan rubutun babu wasali, wannan sai ka iya nahau za ka iya karanta duk wani rubutu da babu wasali. Wajibi ne in ka san nahu ka ba kowane harafi haƙƙinsa. Radduha misla sai ya zama haliha, sai ya zama mislan maf'ulin bihi ne kuma mudafun, hali ya zama mudafun ilai. Radduha misla haliha al'ula, ku dawo da ita misalinta na farko. Al-maqsud, an gane ko? To wannan shine abin da ya faru a cikin karama ta waliyai. Saboda haka akwai karaman waliyai, ba lokaci balantana mu faɗaɗa da yawa ga irin Sidi Abdulkadir Jelani da wannan tambayoyi kenan. Wannan cibiya tamu kuma abin da ya shafi matsalar iska da sauransu, insha Allah ku neme mu za ku samu waraka a duk inda kuke a duniya. Wassalamu alaikum warahmatullah.